Kana son kai da budurwanka ku jima very long time kuna tare da ita, to ka ji abin da zan gaya maka. Na farko, lokacin da ka fara soyayya da yarinya, ka fara soyayya da yarinya, kana so ku jima da ita, to na farko ya kamata ka gane yadda mace take tunani first da kuma yadda namiji yake tunani. Namiji yana da kaifin tunani, yana da is logical, while ita mace is emotional, tana da rauni, tana da ƙarancin hankali, ƙarancin tunani. To ka fahimci yadda mace yake, sai ka fahimci mace first kafin ka fara soyayya da mace. Na farko, lokacin da ka ga mace kana son ta, dole ne za ka gaya mata cewa ga abin da ya kawo ni. A gaskiya na gan ki, ke 'yar gidan tarbiyya ne, kina da tsayi kuma tsayi yana ƙara wa mata kyau, you understand? Kina da hanci, ina da hanci, yaran mu za su fito kyawawa, you understand? You understand? Ka making conversation very fun, ta ji daɗin conversation, za ta ce a farko maganan da ya yi na farko ya birge ni, kai na ji daɗin maganan shi first, you understand? Lalle wannan ya nuna cewa ya iya magana. Zan so a ce wanda ya iya magana na aure shi, you understand? Sannan na farko, lokacin da ka fara soyayya da ita, kamar kai kana da sana'a ko kana da aikin yi, saboda soyayyar da kake mata sai ka ringa barin gun aikinka ko gun sana'anka kana zuwa gunta da rana, da safe, da yamma. Kaga ka fara barin asalin kai, asalin halinka, ka fara komawa simp, ka fara zama simp. Simp shine mutumin da zai iya komai wa mace, zai iya faɗa da kowa har iyayen shi, shine simp. Wanda can do anything because of woman shine simp. Ka fara zama simp, you understand? Abokananka ka daina yawo da su, ka koma daga ita, familinka ba ka jin maganan komai saboda soyayyanta ya rufe maka ido, ba ka jin maganan kowa a gari, a kanta za ka iya komai. Ka daku da mutane da yawa, ka yi faɗa da mutane akan mace, to mace za ta fara gane ta. Kai, wannan mahaukaci ne fa. Wannan sai ta ji kuma ita now ka showing rauninka, kana ba ta soyayya too much, sai ta ji kuma gaba ɗaya ita kuma yanzu kai ba ka yi mata ba. Tana neman mutumin da yake ba da space, tana neman mutumin da ya riƙe aikin shi da muhimmanci. Aikin shi shine number one. Ya riƙe iyayen shi da muhimmanci. Inda ya riƙe iyayen shi da muhimmanci, haka zai riƙe iyayena da muhimmanci. Idan baya ganin martaban iyayensa, anya zai ga martaban iyayena wata rana? Haka mace take tunani. Baya ganin mutunci, zai iya faɗa aboki, zan iya haɗa shi faɗa da kowa. You understand? Kar a zo a ce ni ne na mallake shi ba. Wato ita mace she don't mind ka yi faɗa da kowa a kanta. Ya kamata ka san wannan. Lokacin da ka ga mace kana son ta, kar ka yi sauri ka zama very needy, gaggawa da very desperate. Gaskiya kullum kana gaya mata how much kana son ta. I love you every day, every day. Ita za ta ringa tunanin kana mata abu ko ta halin yaya ka burge ta for the first time ka haɗu da ita. A tunanin mace za ta ce kai, wannan bai taɓa samun kyakkyawan yarinya kamar ni ba. Shi ya sa ma yake ko ta halin yaya ya ga cewa kar wani ya zo kusa da ni saboda kar ya rasa ni. Mace tana da, mata suna analyzing abu, suna tunani, suna analyzing abu kafin su yi wannan. Za su ringa analyzing ɗin abu. Anya wannan ma ya taɓa samun mace kamar ni? Duba abun da yake yana faɗa akan mutane kaza. Bai taɓa samun kyakkyawan mace kamar ni ba. Shi ya sa yake yin irin wani hali. To ka fara zama simp kenan. Ka gane? Sannan kuma abun da ya kamata ka sani very important shine su mata ba za ta so ka ba sai tana girmama ka. Kamar yadda na gaya muku, shi kuma in tana girmama ka to komai za ta yi maka. Idan ba ta girmama ka, ba ta ringa sha'awanka a matsayin ɗa namiji ta ce ina son wannan ba ya zama mijina, ina son shi. Ko da ka zama mijinta ba ta ringa alfahari da kai ba saboda ba ta girmama ka. Na sha gaya muku cewa mu maza number one thing da muke buƙata a gun mace shine girmamawa. You understand? Mu ba ma son soyayya, muna son girmamawa. Idan mace tana girmama mu to hankalinmu yana kwanciya, tana ba mu kwanciyar hankali da girmamawa. You understand? Soyayya, kwanciyar hankali, girmamawa. Soyayya yana ƙarshe. Girmamawa, kwanciyar hankali, soyayya a baya. Ya kamata kai kana bata kulawa, kana bata attentions, you understand? Kana bata time naka. Ya kamata ka san abin da kake badawa a soyayya. So the moment kai ka ɗauka gaba ɗaya abin da ya kamata a ce tana badawa, kai kana bata, kana da rauni. Kai simp ne, you understand? Ya kamata ka fahimci wannan, very important. Girmamawa yana nan kamar iri ne, sai ka dasa shi yake ginuwa a zuciyar mace. Ya kamata ka san wannan, very important. Idan mace bata girmama ka, bata son ka. Kuna soyayya da yarinya kaga cewa girmamawa ya ƙare, ta daina girmama ka, to ta fara girmama wani, ta fara hankali, ta fara rabuwa da kai. A lokacin kuma kowane irin kalma zai iya fito a bakinta.
Wanda da baka gani tana irin wannan kalman, da baka taɓa ji ta yi ba. To yanzu zai ringa fitowa. Kowane irin magana ta fidda a bakinka, ba ta tsoron ka, ba ta girmama ka, ba ta shakkan ka, ba ta kunyan ka kuma again. Za ta iya tambayan ka kuɗi ko taliya, in ba haka ba a rabu. Komai za ta iya, ba ta girmama ka. Ya kamata ka san wannan. Allah sa mu dace.